Wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe, ni ma zan muku tarini ya ce uban kuturu. Uban kuturu. A wannan lokaci babu mahaluki da zai shigo ya dinga cin mutuncin jihar Kano, mu ƙyale shi, kowane ne, babu shi. Kuma na so in gaya muku, duk wata ƙa'ida ta bin abubuwan dokoki na zaɓe, wannan gwamnati da wannan hukuma ta zaɓe na ƙananan hukumomi sun tabbatar da shi. Babu inda gwamnati ta kauce, babu inda hukumar zaɓe ta kauce. Saboda haka muna kan turba madaidaiciya, kuma in Allah ya yarda, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai ci gaba da ba mu kariya, zai ci gaba da ba mu nasara, kuma za mu yi zaɓe cikin lumana, za mu yi zaɓe in Allah ya yarda, mu kuma fitar da waɗannan, mu zaɓe su, mu tabbatar cewa su ne suka ci wannan abu, kuma za mu a je a da shiri. Daga yau kowa ya je mazaɓarsa, kowa ya je ƙaramar hukumarsa, kowa ya kwana da shiri cewa wannan zaɓe za mu yi shi in Allah ya yarda jibi, babu fashi in Allah ya yarda. Muna gode muku saboda tun safe kuke wannan guri domin taya ciyamomin karɓar waɗannan tutoci. Muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin fahimta da kuma goyon baya da suke ba wa wannan tafiya tamu mai albarka. Mun gode muku, sai kuma mun gayyato ku ranar da za mu rantsar da su in Allah ya yarda. Ku je ku kare ƙuri'unku. Ba a san ku da tsoro ba, ba a san Kanawa da tsoro ba, ba a san zunzurutun matasan Kwankwasiya da NNPP da tsoro ba. Duk abin da za a yi, gwamnati tana bayan ku 100% domin mu kare.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.